Ni'imatullah kashi na 16. Ni'ima ta ce, ba zan haƙura ba sai na kashe ta tunda ta yi sanadiyar mutuwar aure na. Fahad wadda ya shigo a yanzu kamar bai san me ke faruwa ba ce, Ni'ima, har kin ji sauƙi da zaki tashin hankali haka? Ina yau yau aka sallame ki daga asibiti. Aslim ya juyo gare shi da mamaki ya ce, asibiti kuma? Fahad ya ce, ƙwarai kuwa, tun shekaran jiya na ganta a asibitin Dr. Sahib lokacin da na kai umma na check up. Amma ta roƙe ni akan wai kar in faɗa maka, na bari ka yi aikin da ya kai ka Abuja tukunna. Yarinyar nan ta ji jiki don har da ruwa aka sa mata. To ga mu cikin littafin Ni'imatullah kashi na 16. To ga mu nan dai kam. A ci gaba da labarin namu kuwa, Ni'ima ta ce, ba sai ka ɓata lokacinka da bakinka wajen bashi haƙuri ba, ai bai damu da damuwata ba tunda ya riga ya yi min ciki, ba ni da sauran amfani a gunshi, tunda dai da ya damu da ni da zai bani dama na masa bayani, amma wannan matsiyaciyar matan da ta zo ta gama yi masa abu, babu irin roƙon da ban mata ba, ta kai ni asibiti ta ƙi kai ni asibiti, ƙarshe ta kama hannuna ta fidda ni waje ta ce na bar musu gida, da ƙyar na kai kaina gida wurin Anti Farida ta sa min ruwa duk don kawai na ceci jinin shi, amma me zan samu a return ɗin sai saki. Ba abin da zai hana ban kashe ta ba, kowa ya huta. In kun ga ban kashe ta ba to ta faɗa min dalilin da yasa ta tsane ni ne. Idansa ya canza kala ya ce, na ce ki ƙyale ta Ni'ima. Ni'ima, mahaifiyata ce fa ta ce wallahi ko kashin awaki ne yau sai ta faɗi dalilin da yasa ta tsane ni. Da ƙyar momi ta ce, wallahi ƙarya take yi. Ni'ima ta yanka ta a hannu, jini ya fara zuba. Ganin ta yanka ta ne jini ya fara zuba, a fusace Aslim ya ce, Ni'ima, kina da hankali kuwa? Ta ce, lafiya ƙalau nake, kuma tun da baka matsayin mijina ba babu abin da zai sa dokan ka yi aiki a kaina. Ni'ima ta makure momi ta ce, za ki faɗa min ko kuwa? Saboda azaba da kuma yankan da ta yi mata a hannu ne yasa ta ce, eh gaskiya ne Aslim, ni na kore ta, ka yafe mini. Aslim ya ce, to me ta yi miki momi, ko baki tausaya mata ba don komai ba, ai zaki tausaya mata don cikin da ke jikinta. Gaskiya momi yau kin bani kunya, I'm disappointed in you. In kika haɗa ni faɗa da ita, me ta yi miki? Momi ta yi shiru, kunya ya yi mugun kama ta. Fatima ta ce, matar nan muguwar munafuka ce. Dakawa Fatima tsawa ya ce, enough Ni'ima, ki haƙuri, ki sake ta don Allah. Share shi ta sai ya fara ƙoƙarin ƙarisawa wajenta. Ta ce, kar fa ka kuskura ka ƙariso, na gaya maka in ka ƙariso sai na kashe. A fusace ce, sai dai ki kashe ni ki huta, ban isa na miki magana ba, to da gane nan ni ma ki kashe ni, na ce ki kashe ni. Ni'ima tana haɗa ido da shi ta ture momi gefe guda ta fara kuka, inda Fatima ta ƙariso ta ce, sannu, kar ki bari bebin mai samu matsala, please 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 my dear. Momi ta fara kakari har da amai ta yi, jikinta na rawa, ko ta kan Aslim bata bi ba inda yana riƙe da ni mai ce, me yasa baki jin magana ne? Hararen shi ta yi ta ce, malam, in zaka buɗe min ƙofa na kwashi kayana yafi mini, abinda na zo yi kenan, zan tafi gidanmu ne. Ce, me yasa baki jin magana ne? Me yasa magana baya wucewa a wurin ki ne Ni'ima? Me yasa kike son zama criminal ne har da wuƙa kuma? A fusace ta ture shi daga jikinta ta ce, me za ka zo ka wani riƙe ni har kana taɓa ni, kana haɗa ni da jikinka, me haɗi na da kai? Fatima ta taka momi kuwa ta raka momi, sannan ta ƙarisa ta buɗe ƙofa ta shiga. Ni'ima ta bi bayanta. Aslim ya juya ya kalli momi da ke zaune a ƙasa ya ce, momi, kin bani kunya, me Ni'ima ta yi miki kika tsane ta har ma da yin ƙarya? Gaskiya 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 abin da kika yi, abin da kike ya fara isa ta, idan baki canza hali ba zan bar miki gidan nan. No wanda mutane suke cewa ke ba mahaifiyata ba ce, saboda duk wata mahaifiya ba za ta yi abin da kike ba, kuma za ta so farin cikin ɗanta. Momi ta miƙe da ƙyar tare da jin yanayin da take ji ga hannunta da ta sha yanka, ba tare da ta yi magana ba ta yi ɓangaren ta. Tana shiga ta ga Walida a kwance da earpiece a kunne. Haushi da takaici ne ya ɗebe ta, za ta yi magana ta ji ƙaran wayarta da yake saman kujera, ta ɗauka da wuri. Manaja ya ce, Hajiya, baki ga yanda aka wulaƙanta ni a Abuja ba ne wallahi, wai saboda wulaƙanci a can yake faɗa min ya sallame ni daga aiki. Ki ji wani wulaƙanci fa, sai kin ga inda ya yi wasa da hankalinmu. Yanzu haka fa muna sa ran ma shi za a ba wa contract ɗin nan. Momi ta zauna ta ce, what? Kar da ya ce min ya gane ni ce mai kamfanin nan. Ya ce, a'a, ba mu sani ba. Momi ta yanke waya. Faruk ya kira ta, ta ƙi ɗagawa domin ta san me zai faɗa mata.
Ta rasa me za ta yi kwata-kwata, yau bai mata daɗi ba. Kawai ta kira police wai a zo a kama Ni'ima. Aslim yana tsaye da Fahad a tsakar gida ya ce, "Please, a dinga bincike kafin a zartar da hukunci." Cikin rauni Aslim ya ce, "For the first time yau na ji a jikina akwai question mark a lamarin Momi." Fahad ya ce, "Na sha faɗa maka wannan matar ba mahaifiyarka ba ne, ka ƙi yadda da ni. Sai ranar da ta kashe ka tukunna zaka gane duk abin da take yi maka ƙiyayya ce. Idan ka kalli ƙwayar idonta zaka gane." Suna cikin magana kawai ya katse shi da cewa, "Because ban yi sa'an uwa ba ne, dan ban yi sa'an uwa kuma ba yana nufin ba mahaifiyata ba ce. Na faɗa maka ka daina faɗin haka." Fahad zai magana sai ga polisawa. Da mamaki ya kalle su ya ce, "Lafiya?" Suka ce, "Hajiya ce ta kira mu, wai za mu zo mu kama wata wai Ni'imatullah a nan, ta yi yunƙurin kashe ta da wuƙa." Aslim ya kalli Fahad, shi ma ya kalle shi ya ce, "Ku yi haƙuri, wannan ba matsalar ku ba ne, family issue ne, kuma za mu yi settling na komai." Police zai magana Fahad ya ciro kuɗi mai yawa ya ba su. Godiya suka yi masa suka bar gida. A fusace Aslim ya je falon Momi, ko sallama babu ya ce, "Momi, me yasa zaki kira polisawa su kama matata bayan tana da ciki? Me yasa? Me yasa? Tsanan da kika yi min har ya kai haka ne? You hate me so much, so much, har zaki turo mata 'yan sanda, matata da cikin ɗana, sannan a kai ta cell? Momi, ban taɓa expecting haka daga gare ki ba, amma na gode." Yana gama faɗin haka ya fice. Momi ta riƙe kai ta ce, "Me yasa ma na yanke hukunci cikin fushi ne? Yanzu na ƙara ɓata aiki na. Bari ma zan san ta yadda zan yi na lallashe shi ya ƙara yadda da ni. Bara na kira Barista Suleiman in ji idan da wani hanyar da za mu bi." Take ta kira Daddy inda ta ce, "Gobe zan zo ofishinka." Ya amsa da to. Aslim na komawa ɗaki ya tarar da Ni'ima ta har haɗa akwatunan ta. Jikin jinginuwa ya yi da ƙofa, ya rungume hannuwansa biyu ya ce, "Baby, har yanzu maganar tafiyan tana nan bayan na mai da ke?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ni ban yarda ba yanzu, sai kawai ka dinga shiga layin ne, ka shiga layin masu nema na kawai." Ya ƙarisa inda take ce, "Wallahi, wallahi madam, na mai da ke, me zai sa ni shiga layin masu nema?" Bata kula shi ba ta ja akwati. Yayi saurin jawo ta jikin shi ce, "Please, kar ki mini haka, yana da kyau ki samu ki huta, jikinki da gajiya, akwai abubuwa. Yau yau fa na dawo, please." Ta fashe da kuka ta ce, "Saki na fa kai, ko a mafarki ban taɓa tunanin akwai ranar da zaka furta min kalmar saki bai." Ce, "Ki haƙuri matata." Kuka take ba kaɗan kaɗan bai rungume ta. Sun kai wani lokaci mai tsawo a haka kafin ya jawo ta a hankali suka koma kan gado. A hankali a hankali ya lallaɓa ta suka kwanta, ya jawo bargo ya rufe su, yana shafa ta tare da cewa, "Baby, ki haƙuri, na tuba, da yardan Allah ba zai ƙara faruwa ba." Ita ma Momi ta yi nada. Ni'ima ta miƙe ta ce, "Waye kuma Momi? Please kar ka ƙara kiran sunanta a gabana." Yayi shiru yana kallon ta, ta ce, "To tashi mu je mu yi wanka, yunwa nake ji." Tashi kawai ta yi, shi ya ɗauke ta ya kai ta har toilet suka yi wanka suka fito. Ta zauna a bakin gado tana cin biskit. Ya yi murmushi ya ce, "Ya kamata ki daure ki ci abinci." Ta ce, "Amai zan yi." Ya yi murmushi ya ce, "Haka fa Isha ya ta amai a Abuja." Allah sarki, idan ya yi tafiya mai tsawo haka yake fama da shi. Washe gari da safe Momi ta je ofishin Daddy ya ce, "Hajiya, ya jiki? Ya aka yi? Me ke faruwa? Ina jin ki." "Mariya ta ɓata, ina so a yi min transfer komai nata zuwa asusuna, sannan kuwa a sauya suna zuwa sunana in zai yiwu. Sannan shi kuma Aslim, babu wani hanya da za a bi ne wai dole sai an jira tukunne?" Ce, "Hajiya, babu wani hanya, amma ki bani nan da wata 2 zuwa 3, za mu san ta yadda za a yi, zan duba inda wata hanya." "Me yasa ba za ki jira ba tunda matan nan matar shi na da ciki?" "Abubuwa sun fara kwaɓewa domin baya under control ɗina a yanzu, ba zan iya jira har lokacin ba." Ce, "To ya aka yi har ya zamo haka? Amma ba damuwa, zan san abin yi. Ni fa ina ganin in na ga no go no way, to wallahi alluran da zai sa shi mancewa da komai zan yi masa, kowa ya huta, ya zamo ba zai tuna ba." Ita ma haka ta ce, "Ok, mu jira wata 2n tukunna Hajiya, ni ma ina son a yi ta ta ƙare saboda ki cika min alƙawarin da kika mini." Ta miƙe ta ce, "To sai mun yi waya kawai." Haka fa rayuwa ta ci gaba da tafiya. Aslim ya yi mugun fushi da Momi, baya zuwa wurinta, ko ta zo ma ɗaure fuska yake, har ta gaji ta rasa ta ina za ta jawo hankalin shi. Fatima kuwa sosai sosai ta kulla soyayya da Ishak, domin waya suke yi, wani shiri da suke yi ba kaɗan ba. Duk wani shirin da Hajiya ta yi sai ta faɗa masa, duk da ya mata ƙarya cewar yana Lagos. Hakan ya sa kwana 2 ba su haɗu ba, in ya dawo za su haɗu. Ta yadda da Ishak sosai da sosai. Ba kowa ke faɗa mata sirrin Momi ba, kowa take faɗa wa sirrin Momi ba, ba kowa ke faɗa mata abubuwan ba kai sai Walida. Yanzu haka ta faɗa wa Fatima. Momi ta aika Da alluran da za a yi wa Aslim ya mance da memorin shi. Fatima ta kira Ishak ta faɗa masa. Bayan wata 2 abubuwa da dama da suka faru kuwa a cikin watanni 2 nan kuwa, ciki har da koya wa Ni'ima mota da Aslim yayi, kuma cikinta ya kai wata 4 kenan yanzu. Babu zancen laulayi, sai ma wani irin cika da bulbul da ta ƙara yi, ya mata kyau. A zaune take a gidansu, amma suna shirin birthday ne na Aslim. Ni'ima ta kalli Ishak ta ce, "Please be careful, ina so a wannan rana a fallasa sirrin da ke ɓoye, ina so kowa ya san gaskiya at all." Umma, alhamdulillah, jiki da sauƙi. Ta kama hannun Ni'ima, duk da dai ta ji sauƙi amma ba ta magana. Fadi ya ce, "Na san idan aka yi haka zai yarda da yardan Allah, sai dai kuma yadda za mu yi da alluran da Hajiya take shirin yi masa?" Ni'ima ta ce, "Kar ka damu da wannan, ranar da Fatima ta faɗa mini na canza alluran." Ya ce, "Good." Zai ta ce, "To ni yanzu ya zan yi kenan?" Ni'ima ta ce, "Ana gobe birthday za ki zo gidan nan ki acting da kyau. Na ji ya fara zancen za a raba kwana, ba na son wannan ƙazantan kwata-kwata." Ummi ta ce, "Sannu Ni'ima mara kunya." Ummi ta yi murmushi, Umma ta yi murmushi. Zai ta ce, "Ummi, jiya da Abba ya zo ya tsare mama wai sai ta faɗa masa inda kike, wai ƙauye kika ce masa zaki je, gashi ana neman wata 3." Ummi ta yi murmushi ta ce, "In yunwa yake ji kawai, shi yasa ya tuno da ni." Zai ta ce, "Babu inda bai yi da ni ba akan na nuna masa gidan Ni'ima, na ce masa ban sani ba." Ni'ima ta ce, "Kar ma ki kuskura ko da wasa ya zo ya bada kunya a rena ne." Bayan gama planning ɗinsu da yadda Ni'ima ta tsara musu, ta sa hijabi da dogon rigar atamfa a jikinta. Ɗinkin ya kwanta mata, ya mata kyau sosai da sosai, cikinta ya fito. Fada ya ce, "Mu je na sauke ki ko?" Ta ce, "A'a." Zai mu je ya sauke ki. Zai ta ce, "A'a, zan tafi da Ishak." Ishak ya ce, "A'a, ki yi tafiyar ki, ba gida zan je ba." Ba hakan ta so ba, amma ta haƙura. A gaban mota zai ta shiga tunda Fahad ya tada mota, kanta ke ƙasa domin tana ɗaga kai za su haɗa ido. A haka suka kai har ƙofar gidansu Ni'ima, inda ta sauka ta shige. Murmushi yayi ya kalli zai ya ce, "Shine kika ce ba za ki biyo ni ba?" Ta yi murmushi tana wasa da yatsunta, ba ta yi magana ba. Ni'ima tana shiga ta tarar da Aslim na dukan Fatima tamkar wata muguwar jaka. Da gudu ta ƙarisa ta ce, "Kashe ta za ka yi ne baby? Me taimaka?" Walida kuwa tana rakuɓe a gefe, babu kaya a jikinta, da alamu ita mata da ku. Ce, "Ki bari in koya wa yaran nan hankali. Wato yarinyar nan ashe duk abin da take mu'amala take da mata ban sani ba." Ni'ima ta dafe ƙirji ta ce, "Kai, waye ya faɗa maka?" Ya ce, "Yanzu na dawo na kama su red handed da Walida. Ki ji iskanci fa." Fatima ta ji jiki matuƙa ta ce, "Ka yi haƙuri please." Aslim ya ce, "Ki je, na sake ki saki uku, saki ɗaya, biyu, uku, dan ubanki ki bar min gidana." To alhamdulillah, dan ubantan dai ni na faɗa ba a ciki yake ba, amma dai saki ɗaya, biyu, ukun shi ya faɗa. Muna nan a cikin littafin Ni'imatullah kenan, kashi na 16 fa. Ni'ima har limshi idanunta ta yi saboda farin ciki, domin bata taɓa tunanin abubuwan za su zo mata a sauƙi haka ba. Allah ya gani, ta kai kwanaki 3 bata yi bacci ba tunda ya faɗa mata maganar raba kwana, domin tana kishin mijinta. She can't imagine mijinta ya kwana da 'yar lesbian. Godiyarta ɗaya ba ita ce sanadin rabuwarsu ba kamar yadda ta shirya, don taso ne zai ta biyo ta har gida ta ce ta ƙwace mata saurayi, wato Ishak. Bayan ya haura ne Ni'ima ta kalli Fatima da take kuka ta ce, koma ko na menene ma a ranta oho. Ta ce, "Gashi kin girbi abin da kika shuka." Walida da ke sheshsheka ta sa kayanta ta bar falo da gudu. Fatima ta shige ɗakinta ta fara haɗa kayanta. Ni'ima tana shiga ta tarar da Aslim ya riƙe kai, ta fara lallashin shi ta ce, "Kar ka damu, kar ka sa abin nan a ranka. Tun zuwa na gidan nan na san da abin da ke faruwa, na san Fatima yar lesbian ce domin ta so ta yi da ni. Na yi mamaki da baka taɓa zarginta ba, hakan yasa na ƙi bari ka kusance ta. Ba na buƙatar haka. Dalilin da yasa ita ma ba ta so ka kusance ta kenan." Rungume Ni'ima ya ce, "Da ƙanwata fa, da ƙanwata fa take haka." Ni'ima ta ce, "Allah ya tsare ka, tunda baka da alaƙa da Walida." Zai yi magana ta rungume shi ta ce, "Ka bar wannan zancen haka." Washe gari tun da asuba Ni'ima ta tashi ta haɗa tea mai kauri da ƙaton biredi tana sha a gaban saman gado. Ya ce, "Baby, dole sai an yi celebrating na birthday nan ne? We can still mark it kawai, ba sai an tara jama'a ba. You are hakan ɗin yana da kyau mu yi shi mu kaɗai kawai." Ta ce, "Don't worry, you are my husband. I will do anything, everything to make you feel love."
So kar ka damu, zan warware maka komai. Ya ce, "Just mu gayyaci iya abokanmu mana kawai, bana son taro yayi yawa." Ni'ima ta ce, "To shi kenan, a wancan building ɗin za mu yi fa, zai ɗauki jama'a da kyau." Washe gari kuwa ya kama ranar birthday Aslim. Da misalin ƙarfe 8 na safiya, building ɗin nan ya cika da jama'a, 'yan uwa da abokan arziki, business partners da kuma manyan ƙasashe. Aslim ya yi mamakin ganin abokan shi, ciki kuwa har da su Daddy, su ma sun zo. Ya yi ƙoƙarin gayyatan tsofin abokanan shi da kuma tsofin abokanan baban shi. Tunda Momi ta ga irin waɗannan mutanen da aka gayyata, ta san tabbas da matsala, domin yawancinsu sun san ba ita ce mahaifiyar Aslim ba. Ni'ima ta ci ado ba kaɗan ba cikin haɗaɗɗen material ɗin da aka masa ɗinkin gown. Ta yi masifar yin kyau ba kaɗan ba, sai welcoming na mutane take ta yi ba kaɗan kaɗan ba. Aslim ya yi kyau cikin suit ɗin da aka haɗa mishi, wadda domin wannan birthday ɗin ne kawai ya fito a boy ɗin shi. Fahad sai hira yake da abokanansu ba kaɗan ba. Momi bata tashi girgiza ba sai da ta ga 'yan jarida. Ni'ima ta kalli Ishak, wadda ya distinguish na kanshi a matsayin ɗan jarida, ya sa gemun ƙarya, ta masa signal da ido, ya mata alama ya gane. Ni'ima ta je ta juya, tana juyawa sai ga Abba cikin wani koɗaɗɗen shadda. Zaro ido ta yi ta ce, "Me ya kawo ka?" Ya ce, "Hajiya ce ta zo har gida ta gayyace ni." Ni'ima ta kalli Momi da ke mata dariya. Ni'ima a ranta ta ce, "Kenan tana son bani kunya kenan, ko zan yi maganinta?" Ishak ya ƙariso ya juya wa Ni'ima baya ya ce, "To ya za a yi da shi?" Ni'ima ta kalli Abba ta ce, "Da baka zo nan ba, wannan matar da ka gani so take ta sa a kama ka, domin so take a kama ka. Wallahi za a kama maza masu bin matar banza, kuma tana da labarinka." Zare ido ya yi. Ni'ima ta nuna masa wani mai baƙin suit ta ce, "Kaga wancan? To wallahi shine mai kama ka. Idan za ka yi sauri ka bar nan ma ya fi maka, kai sauri ka ɓace." Abba jikin shi na rawa ya ce, "To ba ni na mashin, yanzu nan zan tafi." Take ta ciro kuɗin da zai iya kai 5,000 ta ce, "Ka bi ta ƙofar baya can, kar ka yadda wani ya ganka." Ai kuwa take ruga da gudu ya fice ba tare da ya wani abu ba. Ba da ɓata lokaci ba aka fara gudanar da taro. Aslim ya kama Ni'ima gam, baya yadda ta yi nesa da shi. Bayan Fahad ya yi dogon jawabi ya ce celebrate ya fito. Aslim ya fito da Ni'ima, inda ya sanar da jama'a ita ce matar shi, domin ya ga sun yi mamaki tun da dai Fatima suka san da shi. Godiya yi wa mutane, kuma sai ya ce su yi enjoying sosai na kansu. Bayan ya gama bayani ya koma ya zauna ne ya kira Momi ya ce tana da abin faɗa. Nan ta ruɗe, ba ta da zaɓi, inda ta fita ta amshi loudspeaker ta ce, "Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Na ji daɗi da kuka halarci wannan bikin murna na zagayowar haihuwar ɗana na farko. Da farko dai dole in gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Yau a ce ɗan da na haifa yana shekara 35, abin farin ciki ne." Mutane suka fara kallon juna. Ni'ima ta kalli Ishak ta masa alama da ido. Ji suka ya ce, "Excuse me ma, but akwai masu cewa ba ke ce mahaifiyar shi ba, ke dai kishiyar mahaifiyar shi ne. Muna son mu ji menene ainihin gaskiyar magana." Momi ta yi shiru, ta rasa mai za ta ce. Aslim ya ce, "Momi, please ki amsa masa tambayarsa, in ba haka ba fa za mu zai zama topic na jaridan gobe." Momi ta yi dariyar yaƙe ta ce, It is private, so I don't wish to discuss it here." Ni'ima ta kashe ma Ishak ido ya ce, "Gaskiyar ne baki so mu sani ko kuma menene da zaki ce haka?" Wani abokin Daddy ya ce, "Ai kowa ya san Mariya ce mahaifiyar shi, ba ita ba." Aslim ya yi saurin kallon shi. Matar mutumin ta ce, "But ina Mariyan ne take?" "Allah sarki, ƙawata ce sosai." Aslim ya kalli Ni'ima ya ce, "Me yake faruwa ne?" Ni'ima ta ce za ta yi magana, Momi ta ce, "Bari mu watse, zan maka explain." Maganar makalewa ya sakamakon bidiyo da TV ya fara haskowa wadda yake jikin babban bangon wurin bayan wuta ya mutu. Hoton Aslim ne tun yana yaro. Ya kura hoton ido ba kaɗan ba, yana ganin hotunan shi da Mariya da kuma hoton da suka yi da abban shi tun yana ƙaramin yaro. Ya riƙe kai, idon shi ya yi mugun jajir ba kaɗan ba. Ishak ya ɗauka a waya domin a ɗan jarida ya zo. Aslim ya ce, "Me ke faruwa ne tukun?" Momi da jikinta ke rawa ta ce, "Kada ka damu, zan ma bayani. Nan fa party ake yi, bai yi daɗi ba mutane su fara barin wajen nan domin ya zamo surutai, kowa na faɗin albarkacin bakin shi." Momi tana kallon Ishak, a ranta ta ce, "Tabbas wannan turo shi akai." Wato haka wata ce ta fito da shi tana latsawa kamar Menene? Ishak ya san me take yi, ya fita da sauri ta bayan gida, ya hau wurin ya bar anguwan. Daddy da Fahad suka sallame ta. Momi ta kalli Aslim ta ce, "Mu je ɓangare na mu yi magana." Kafin ya yi magana Ni'ima ta kama hannunsa, ya ce, "Ki je, za mu fito yanzu." Bata jira me zai ce ba ta kama hannunsa suka bar wajen. Suna komawa ɓangaren su, Ni'ima ta kalle shi ta ce, "Ka yadda ko har yanzu da sauran tantama?" Aslim ya ce, "Har yanzu ban yadda ba. Ya za a yi an ce Anti Mari ya ce mahaifiyata? Ta yaya? Na san Momi ba za ta min ƙarya ba, za ta mini bayani." Ni'ima ta ce, "Kai wani irin wawa ne? Har yanzu baka yadda ba? Tana aiki da ƙwaƙwalwanka ne. Shekara nawa ne ake fama da kai? To kar ka yadda mana. Wannan matar ba mahaifiyarka ba ce, tana aiki da kai ne." Ce, "To bara in je in ji me za ta ce." Ni'ima ta ce, "Ka jira ni." Tana shiga ta fito da wani sanda ta baya ta kwaɗa masa a kai, ya sa ƙara ya zube a ƙasa. Tana ganin haka ta kulle ƙofar falo, ta dawo ta ɗaure shi, sannan ta kulle masa baki. Kicin ta je ta ɗebo ruwa ta watsa mai. A firgice ya dawo hankalin shi, ta ce, "Ba zan fita ba." "Ba za ka fita ba sai ka ji abin da zan faɗa maka. Matar nan ba mahaifiyarka ba ce, ka ƙi ji ko? To dole za ka ji abin da zan faɗa maka." Kallonta yake domin babu bakin magana. Bidiyo ta shiga a wayarta ta fara nuna masa bidiyon Momi inda take magana da su manaja a ranar da za su je Abuja. "Na san halinka, shi yasa na ce na sa kyamara a falonta." Kallonta yayi ga mamakinta, sai kawai bata ga yayi shocking ba me yadda take expecting a idon shi. Buɗe masa baki ta ya sauke ajiyar zuciya, sai, "To kwance ni." Miƙewa ya riƙe kai ya ce, "Ni'ima, idan kina haka wata rana zaki kashe wani, zaki kashe ni wallahi." Ta ce, "Ina maka magana zaka maida ni yar iska." Ya murmushi ya kissing ɗinta ya ce, "Ina zuwa baby, bara na je wajen momi na." Ta bi shi da kallo har ya ɓace mata. Yana zuwa kuwa ya ga momi in sama da ƙasa, ya ce, "Momi, kar ki damu, babu wani abin da zai faru, ke mahaifiyata ce har abada." Momi ta rungume shi da farin ciki ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ina zuwa, jira ni." Tana shiga ta ɗauko allura ta zuba a sirinji ta ɓoye a hannunta a bayanta, ta fito ta ce, "Da zo in ji ɗuminka, domin kuwa kai ɗana ne." Ya rungume ta, Momi ta soka masa allura a hannu, riƙe kai yayi yana ihu kamar mahaukaci sabon kamu. Bayan minti 10 ya miƙe ya ɓuya a bayan Momi ya ce, "Momi, zan je school." Dariya ta yi ta ce, "Kenan ƙwaƙwalwar ya dawo na yara kamar yadda na buƙata." Bayan minti 5 Ni'ima ta shigo, ta gansu zaune, yana cin abinci yana wasa. Ni'ima ta ce, "Baby, zo mu je mu kwanta." Tashi yayi da gudu ya ɓuya a bayan Momi ya ce, "Wace ce wannan?" Momi ta yi murmushi ta shafa masa kai, ta kalli Ni'ima ta ce, "My dear, yanzu baki da miji, zaman kanki kike domin mijinki ya zamo ɗan yaro. Yanzu sai mu ga inda zaki cece shi. Kina tunani wai ke you are a smart." Ni'ima ta zube a ƙasa ta kama ƙafafunta ta ce, "Ki yi haƙuri, kar ki illata min shi, duk abin da kike so zan miki." Momi ta ce, "Ai dolen ki, amma sai kin haihu za ku yi, zan sa ku yi min transplant, komai da komai da sauƙi." Ni'ima za ta yi magana ta ce, "Ki tashi ki fita, kar in sa a fidda ke." Ni'ima ta miƙe da sauri ta fita, tana komawa kawai ta shati ta je ɗakinta ta kwanta. Duk sai ta ji babu daɗi domin ta saba da mijinta. Da daddare ta fara tari, da ƙyar ta miƙe ta shafa wuya ta girgiza jug babu ruwa, dama shine yake sa mata. Ta ɗauka ta fita. Tana zuwa falo ta ji motsi, inda ta tsaya sai kuma ta ji shiru. Tafiya take sai ta sake jin motsi. Tsayuwa ta yi ta ce, "Idan za ka fito ka fito, na san kai ne." Ya jawo ta jikin shi ya ce, "Baby, baki yi bacci ba ne?" Ta ce, "Ruwa na zo sha." Ya ce, "All right, kawo na ɗebo miki." Ba shi jug ɗinta ya ɗebo mata ruwa, suka zauna a falo. Bayan ta sha ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Sannu mai cutar memory loss." To alhamdulillah, duka duka nan zan dakata shi ma, mu je zuwa kashi na gaba. Mun zo ƙarshen labarin, so don haka mu ƙara haƙuri kaɗan mu ƙarisa abin da ya rage. Sannu mai cutar memory loss kenan, ya manta memorin shi da gaske? Shin alluran ta yi aiki a kan shi kenan ko kuma yaya? To ai Ni'ima ta ce ta canza. Mu je zuwa cikin kashi na gaba, wanda ina sa ran kuma kashi na ƙarshe kenan da yardan Allah. Sai mun haɗu kawai daga Taskar Ɗan Hamza, a huta lafiya.